Ya zauna ya faɗa bai kai sati 2 ba da kanshi da aka gama zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC inda ya fito. Ya faɗa cewa bai yarda da zalunci ba, kuma ba zai yarda ba ko da shi zalunci za ta fifita, ba zai yarda ya yi ba, ba zai taɓa yarda ya zalunci wani ba. To mu abin da muke tunani shine wannan abun da ya dawo da shi jam'iyyar PDP, kuma har ya faɗa wancan cewa za ga abun da ba taɓa gani ba ko za ga wannan ko wani abun da ba taɓa gani ba da za a yi. To mu muna ganin kamar wayannan duk abubuwan da ya ta faɗa ɗin nan su ya dawo da su jam'iyyar PDP. Da ya dawo kuma mu abun da aka mana, mu huɗu ne muka tsaya takara, su can a can su uku suka tsaya takara, amma mu a nan mu huɗu muka tsaya kuma aka zalunce mu dukkan mu huɗun nan, a ce an zalunce mu saboda shi ya hau takara. To shine muke kaman zalunci kala kala ne.
Amma misali Idan aka ci gaba da tafiya haka, za ku yi ma jam'iyyar ku zagon ƙasa kenan, ba za ku mara mai baya ba?
A'a, ba za ba mu ba za mu ƴaƴan jam'iyya ne masu biyayya wa jam'iyya.
Sai in na fahimce ka, kuku hudun nan kun shirya domin ku yaƙi wannan matakin da ainihin ita uwar jam'iyya ta ɗauka kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ta hanya na lumana.
Dama Bahaushe na cewa wai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Baka ganin watakila wannan karin magana ce ta yi amfani a kan ku?
Maganan wace?
Magana a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Watakila tun tashin farko da kun sasanta kanku kun fitar da ɗan takara guda ɗaya, watakila da hakan bata faru ba.
A'a, to ai mun yadda da za a iya haka. Ai akwai 'yan jam'iyya, akwai wanda suka wa jam'iyyar nan takara a baya.
Ku hudun nan kana so ka ce ba ku gamsu da ainihin nagartar shi Profesa Isa Ali Pantami ba kenan?
A'a, ba nagartar sa ba mu yadda ba.
Shi da aka ba tikitin takara kuke zargi da rashin adalci, ko ita uwar jam'iyya da ta bashi tikitin takara kuke zargi da rashin yi muku adalci?
Na farko dai shi kansa tukunna da shi da ya magana akan cewa baya son zalunci, ba zai kuma shiga harkar da za a yi zalunci ba. Sunana Usman Aliyu Gari, Kogunan Gombe, wanda yake neman jam'iyyarsa ta PDP ta tsaye da shi takarar gwamnan kujerar gwamnan jihar Gombe.
Honorable Usman Aliyu, kana magana cewa jam'iyyar ku ta PDP ta tsaye da kai takarar gwamna, bacin ita jam'iyyar ta fitar da sanarwa cewa har ma an yi zaɓen fitar da gwani an ba ko kuma ainihin Profesa Isa Ali Pantami shine wanda ainihin ya samu tikitin wannan takara.
Haka. To a babban magana dai shine mu farko dai mu huɗu muka tsaya takarar gwamna a jam'iyyar nan sati 2 da ya wuce zuwa sati 3, muka je muka bayan mun siyi fom na takara, muka je Abuja aka tantance mu ranar 14 ga wata, wato Alhamis 14 ga wata, aka kuma fitar da sakamako na tantance 'yan takara ran Juma'a, ran Asabar, Ladi muka dawo Gombe, muka ci gaba da zama, muka ci gaba da zazzagawa, muna neman, muna bi kan jama'a, mu nemi mutane su amince da mu su da mu takara. Mu huɗu, da Abdulkadir Hamasale da Kamisu Ahmed Mai Lantarki da Monica Kalto da ni. To abun da ya faru shine uwar jam'iyya ta kira mu ƙarƙashin jagoranci shi ciyama na jam'iyya da kuma shugabannin dattawa na jam'iyya, elders, suka kira mu suka zauna da mu dukan mu huɗu sati 2 da ya wuce, suka ce mana mu fitar da ɗan takara a cikin mu guda ɗaya da muka yi yarjejeniya, muka ce shi muka amince ya zama ɗan takara. To da muka je muka zauna muka gagara fitar ɗan takara a cikin mu huɗu, sai muka dawo gurin jam'iyya muka shaida mata cewa mun gagara fitar da ɗan takara a cikin mu. Sai suka ce to dama in mun gagara mu dawo sai su mu ba su dama su cire mana ɗan takara, ko mu amince mun yarda da haka. Kuma hakan aka yi, muka amince mun yarda, suka ba mu shi, suka ba mu wani undertaking, wato jadawali, muka sa hannu dukkan mu huɗu da kuma abokanan takara, abokanan da wannan da shaidu mu, kowa da shaidansa, cewa mun amince jam'iyya ta fitar mana da takara, kuma dole ta fitar mana da shi, za mu karɓe shi. To kwatsam sai kwana 2 da ya wuce muka fara jin kishin kishin cewa shi Professor Isa Ali Pantami zai tsaya takara, zai dawo jam'iyyar PDP, kuma zai tsaya takara a jam'iyyar PDP. To har mu muna ta ganin kaman wannan abun ya zama shaci faɗi ko kuma rumo wanda abun da ba zai yiwu ba. To sai jiya duka duka bai dai fito ya faɗa wa jam'iyya ta na APC cewa ya bar ta ba, bai kuma fito ya faɗa wa jam'iyyar PDP ya shige ta ba. Kawai jiya sai muka gan shi da safe a lulluɓe an shiga da shi, an ce shi ne za a tsaya ɗan takara, kuma an ɗaga hannunsa, har kuma ana shaida wa jama'a gurin cewa shi kaɗai ne ya tsaya zaɓe. To mu abun da ya faru shine mu wannan abun ya ba mu mamaki, kuma har ma ya ba mu tsoro. Muna ganin kamar ya za a yi a ce jam'iyyar take kamar irin PDP wanda ya mulki shekara 16 a jihar nan, a cikin shekaru da muke da shi, wannan gwamnati na APC shekara 7 take ciki, za ta ƙara shekara 8, amma ita jam'iyyar PDP ta mulki shekara 16. So ta san irin wanda aka yi, an yi takarkari da yawa na kowane cycle na election, amma wannan abun da ya faru a wannan ba mu taɓa ganin sa a demokradiyya ba. Karan tsaye ne aka yi demokradiyya, kuma shine muka ce mu ba za mu lamunce shi ba, za mu yarda da shi ba.
Amma ranar Lahadin da ta gabata, ku hudun nan kamar yadda ka lissafto ku, kun fitar da ainihin wata takarda ta bayan taron gaggawa da kuka gudanar, cewa dama ana kishin kishin din cewa kamar ita jam'iyyar ku ta PDP tana nema za ta ainihin za ta ɗauko shi Professor Ali Pantami domin ta zo ta tsaye da shi takara. A ina kuka samu wannan labarin?
Eh, daga kishi kishin a irin majiya mara tushe daga gari muka ta ji. Ranar Lahadi muka fara jin abun da rana. Sai muka ce to ai shi bai riga ya fita daga jam'iyyarsa ba, tunda yana cikin jam'iyya ya yi ma jam'iyyar da yake ciki takara, an yi zaɓe a cikin jam'iyyarsa a ranar 21 ga wata. To duka duka kwana 4 ne ko 3 da yin zaɓen. Kuma zaɓen nan mu duka duk Najeriya kowa ya shaida, duk ɗan jihar Gombe ya gani cewa ya zama na biyu a zaɓen ma. Ya shi wanda ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC ya yi na ɗaya, shi ya zama na biyu. To sannan kuma ana ta hasashen cewa ya janye takararsa kwana 2 kafin wannan lokaci. To mu ba mu san me yasa ba.
Dama abin da nake so in sanar da kai kenan, ko kuma in ce kamar akwai wata sanarwa da ke yawo musamman a kafafen sada zumunta, kuma duk manyan jaridu ma sun ɗauka cewa ainihin shi Profesa ya janye daga ainihin wannan takara kafin ma a je wannan zaɓe ɗin da ake magana.
Haka, to ai shi ita wannan hukunce hukuncen janye takara ba wannan ba ni ba ne zan yi magana akan shi, jam'iyyar da ya fita din ne za ta yi magana. Ta karɓi takarda daga gurinsa cewa ya janye, saboda ai jam'iyya zai rubuta ba kafa yaɗa labarai kai zaka faɗa ba, sai ka rubuta wa jam'iyya, jam'iyya ta yi acknowledging, sai ta cire ka cikin wanda za su shiga zaɓe. Ni dai ban san me ya faru ba, ya shiga zaɓe. To ni a yanda nake tunani shine tunda ya shiga zaɓe, in zai dawo ta jam'iyya, a dokokin ƙasar nan da kuma dokokin zaɓe, wato na INEC Electoral Law, ya ba shi dama ya fita daga wata jam'iyya a cikin kwana 3 ya sake dawo ta jam'iyya ya tsaya. Sannan kuma in an tantance shi a matsayinsa na ɗan takarar jam'iyyar APC, yaushe ne kuma tunda an tantance shi a wannan jam'iyyar, yaushe ne ya fita daga jam'iyya, tunda har an rufe karɓan wannan membership register, wato wannan rijistar jam'iyya na kowace jam'iyya ranar 10 ga watan Mai ɗin nan, wannan Mayu da muke ciki. To lokacin Mai, 10 ga watan Mayu, ai yana cikin jam'iyyar APC, tunda ai sai wajen kusan 10 sha wani abu aka yi tantance 'yan takara a wannan jam'iyyar, ko ba zai je gurin tantancewa bai da katin jam'iyyar da yake mata takara ba. So da haka yaushe ne tunda an rufe rijistan jam'iyya sabbin shiga, an rufe rijistan jam'iyyar PDP kafin 10 ga wata, to yaushe ne ya shigo jam'iyyar PDP har ya rijista a cikinta, har zai zo ya tsaya takara cikinta? To duk wannan abu ma ba su ba ne ma abun damuwa, shine mu dai a jam'iyyar mu da ya shigo, ya kamata ai mun riga mun rubuta wa uwar jam'iyya, mun amince, mun sa hannu a takardi cewa mun yarda a cikin mu huɗu za mu shiga zaɓe, za a fitar da mutum ɗaya. To yaushe ne ya shigo cikin jam'iyya har kuma za a ce ya fito ya zama ɗan takara tilo da zai shiga zaɓe, za a je affirmation a miƙa masa wannan ragamar jam'iyya, ce shi zai tsaya mata jam'iyya, zai tsaya mata takara.
Amma dama Cikin bayanin ka na farko ka yi magana cewa dama ita jam'iyya ta gayyace ku, ta ce ku zanna ku hudun nan ku fitar da ainihin wanda kuke ganin cewa zai yi muku takara. Ka ce ba ku daidaita kanku ba, baka ganin shi watakila raba gardama ne, tunda ku ba ku daidaita kanku ba, kuma takarar da dai mutum ɗaya zai yi ta, shi bari a bashi ainihin tikitin takarar kawai ta ya ci muku zaɓen?
To ai wato abin da yake faruwa shine ita jam'iyya ai daman ita jam'iyya tana alakanta hukuncin ne da hukumar zaɓe, abinda hukumar zaɓe ta tanadar. Abinda hukumar zaɓe ta tanadar shine in mutane biyu ko uku ko huɗu ko biyar suka tsaya takara, dole sai su ɗin da kansu sun zauna sun tantance. In ba su iya fitar ɗan takara ba, dole kuma in sun amince da ɗan takara ko wani ma ya sa su ga abin da ake so a yi, dole sai sun sa hannu a takarda cewa sun yarda da yarjejeniyar da aka yi na fitar da wani a ɗan takara. To ai mu in har ma ya shigo jam'iyya kuma ana so a saka shi a raba gardama, ya kamata a ce an zauna da mu mu hudun nan, sai mu sa hannu mu ce eh, mun yadda mun kasa fitar ɗan takara, amma mun yadda wannan da ya shigo jiya jiya ko ya shigo yau a bashi takara ya tsaya mana zaɓe. To amma mu ba a yi haka ba.
Kuma amma honorable, idan dai ku 'ya'yan jam'iyya ne masu biyayya, za ku mara ma shi professor baya kenan, tunda shi ne jam'iyya take ganin cewa watakila in ta sanya shi gaba za ta iya cin zaɓen gwamnan jihar Gombe?
A duk wannan ba a kai wannan magana ba, saboda abun da ya kamata a yi shine ya kamata a ce uwar jam'iyya, tunda dukan mu 'ya'yanta ne, kuma tunda dukan mu 'ya'yanta ne, ya kamata a ce mu duka ta zauna da mu, sai mu zo mu zama bakin mu ɗaya gaba ɗaya kafin ma a kai wannan lokaci. Amma a ɗauko shi yanda aka ɗauko shi, kamar uwar jam'iyya mu mata mai da mu marayu a cikin abu. Ya kamata a ce ta zauna da mu, mun yadda cewa shi za a ba wa takara, tunda mu san ya shigo takara ma sai jiyan da muka gani, tunda mu hasashe muke ji Tunda bai faɗa ba a kowane kafa cewa ya dawo jam'iyyar. So in jam'iyya ko jam'iyya tana so ta tsaye da shi, da ya kamata a ce sai ta zauna da mu, sai mu yadda cewa mun yadda a tsaye da shi. Amma yanzu a dukkan mu hudun nan ba wanda ya sa hannu a wani takarda cewa ya yarda cewa Professor shi zai tsaya takara, balle kuma a ce eh, mun tabbatar da cewa tsayawarsa takara shine mafi alkhairi wa jam'iyya. Duk ba ka wannan matakin ba da mu. Shine abin da muke kira ga cewa an yi rashin adalci, saboda shi Professor shi da kansa ne, ban san ko a kafar kuwa ko a wannan gidan rediyo ko a wani kafa daban, ya zauna ya faɗa bai kai sati 2 ba da kanshi da aka gama zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC inda ya fito, ya faɗa cewa bai yarda da zalunci ba, kuma ba zai yarda ba ko da shi zalunci za ta fifita, ba zai yarda ya yi ba, ba zai taɓa yarda ya zalunci wani ba. To mu abin da muke tunani shine wannan abin da ya dawo da shi jam'iyyar PDP, kuma har ya faɗa wancan cewa za a ga abin da ba taɓa gani ba, ko za a ga wannan ko wani abin da ba taɓa gani ba da za a yi. To mu muna ganin kamar wayannan duk abubuwan da ya ta faɗa ɗin nan su ya dawo da su jam'iyyar PDP. Da ya dawo kuma mu abin da aka mana, mu huɗu ne muka tsaya takara, su can a can su uku suka tsaya takara, amma mu a nan mu huɗu muka tsaya, kuma aka zalunce mu dukkan mu hudun nan, a ce an zalunce mu saboda shi ya hau takara. To shine muke kaman zalunci kala kala ne.
Idan aka ci gaba da tafiya haka, za ku yi ma jam'iyyar ku zagon ƙasa kenan, ba za ku mara mai baya ba?
A'a, ba za ba mu ba za mu ƴaƴan jam'iyya ne masu biyayya wa jam'iyya, kuma mun yarda da shugabancin shi shugabanmu, jagoran mu, wato Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo. Yana shugabanci, wato duk asali ma duk cikin garin Gombe ba jam'iyyar ta yi primaries ɗinta daga ɗan majalisar jiha har zuwa sanata cikin lumana, cikin sanyi, cikin kuma tsari kamar jam'iyyar PDP. Kuma wannan ya ta'allaka ne da ƙudurin shi da kuma shugabanci mai kyau, ingantaccen shugabanci da shi jagoran siyasar namu Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo yake yi wa jam'iyyar. To a wannan karo da aka zo na takarar gwamna ita kaɗai ta saura, mun ɗauka a ciki ma za a yi wannan irin wannan adalcin da aka yi duka a baya wa fitar da 'yan takara, ko kuma in za a yi wannan maslaha da aka yi sosai aka samu na wajen haɗin kan jam'iyya, za a yi ta a wannan ita ma wannan gaban. To amma sai muka ga wasu ɗan tsiraru watakila wanda suke da shafa da shuni a ciki, suna da wani ajandan su, sai suka shigo da ajandan su don su kawo wannan ƙuduri na wannan kawo shi professor cikin takara. To shine muka ce mu muna ƙorafi, ba mu yadda ba, saboda akwai lokaci da jam'iyya ta yi gyara daga yanzu zuwa 30 ga wata ɗin, saboda lokacin da aka ba da window na yin ɗaya da 'yan takarkari a jam'iyyu zuwa 30 ga wata. So su sani cewa jam'iyya ta sani cewa shi ɗan takara ne da bai riga ya fita daga cikin jam'iyyarsa ba. Sannan na biyu kuma, to akwai a cikin wannan ɗin zaɓe, a cikin dokan zaɓe na electoral law, ta hana mutum ya fita daga ya je tsaya takara a jam'iyya A ya kuma sake koma jam'iyya B ya je tsaya zaɓe. Ta hana. In dai ka tsaya jam'iyya har ka shiga takara wancan, ba za ka yi shiga wani takara a wannan the same cycle na zaɓe ba, ba za ka iya ba. So kar jam'iyya ta yi kuskure.
Da dai in na fahimce ka, kuku hudun nan kun shirya domin ku yaƙi wannan matakin da ainihin ita uwar jam'iyya ta ɗauka kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ta hanya na lumana, na hanya kuma da jam'iyyar mu ta shimfiɗa na bin ƙa'ida na neman haƙƙi, wanda shi ake kira appeal. Mun yi appeal already, mun tura, kuma sannan muna jira a mana adalci a wannan appeal da muka yi, wanda akwai kwanaki da aka bayar a yi shi. In haka bai yiwu ba, muna tunani, muna zama, muna mu ya mu muna zama muna tunanin cewa za mu bi duk inda hakki, inda doka ta ba mu dama, za mu yi shi cikin tsari, cikin lumana, kuma za mu je mu nemi hakkinmu wanda ya kama har zuwa kotu. Ba za mu yadda ba saboda ba a yi adalci ba. Kuma muna ba da dama wa jam'iyya, tunda akwai lokaci, za ta warware kurakuran da aka yi don a samu a yi abin da ya dace saboda a kai ga nasara a zaɓe. Saboda muna so mu shiga zaɓe mu zama 'yan taka, jam'iyyar mu ta zama, tun ta riga ta fitar 'yan takarkari masu kyau a duk matakai. So jam'iyyar mu tana da daman cin zaɓe a duk mataki, daga kan ɗan majalisar jiha har zuwa gwamna. To muna so kar a yi wannan kuskure a wannan gaba don a samu matsala wanda zai kuma ya bata mana da wannan nasarar da jam'iyyar ta muke hangowa za ta samu.
Dama Bahaushe na cewa wai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Baka ganin watakila wannan karin magana ce ta yi amfani akan ku?
Maganan wace?
Magana a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Watakila tun tashin farko da kun sasanta kanku kun fitar da ɗan takara guda ɗaya, watakila da hakan bata faru ba.
A'a, to ai mun yadda da za a iya haka. Ai akwai 'yan jam'iyya, akwai wanda suka wa jam'iyyar nan takara a baya wanda suna nan da darajar su, manyan mutane masu mutunci, duk da za a kawo su ai da ba mu ki ba. Amma shi wato tsarin da aka yi ne tsari ne da doka ba ta yarda da shi ba. Duk inda ka je ka, duk inda ka saurari wannan, ko wanda duk wanda yake kallo a gefe ya san cewa tsari na jam'iyya, tsari ne na fitar da ɗan takarar jam'iyya da ba a yi shi cikin kan tsari, cikin doka ba. Bayan da za ka yi jam'iyya, ai akwai ka'idojin jam'iyya da dole in ka tsaya takara sai ka cika wannan sharuɗan kafin ka iya ka zama ɗan takara.
To amma a ce mutum ya shigo.
Honorable Usman Aliyu, ku hudun nan kana so ka ce ba ku gamsu da ainihin nagartar shi Professor Isa Ali Pantami ba kenan?
A'a, ba nagartar sa ba mu ba. Hanya da ya shigo wa jam'iyya da kuma ya tsaya takara shine ba mu yarda da shi ba. Ba nagartansa ba ne shi. Nagartansa shi a ɗan adam.
Idan kun aminta, idan kun yarda kun gamsu da nagartar shi, me zai hana ku mara mashi baya, watakila har jam'iyyar nan taku ta karɓi mulki daga hannun jam'iyyar APC da ke mulki a halin yanzu a jihar Gombe?
To ai abin da yasa ba za mu yi haka ba kai tsaye, saboda muna so ne, wato mulki, shugabanci muke so a yi na jihar Gombe na wajen mutane miliyan 5 zuwa sama. To kuma tun duk shugabanci za ka yi wa na mutane miliyan 5, ya kamata ka zama mutum cikakken mutum mai adalci. To mu ba ma so mu miƙa wa mutanen jihar Gombe dama da za su samu tun daga farko tukuna na takara ba fitar da ɗan takara ingantaccen, ba mu fitar da tsari ingantacce wanda zai fitar da ɗan takara a cikinta. Kaga akwai rashin gaskiya ciki. Mu ba ma so mu yi wannan wa jam'iyyar mu, saboda jam'iyya ce take
Da aka ba yanzu misali, shi da aka ba tikitin takara kuke zargi da rashin adalci, ko ita uwar jam'iyya da ta bashi tikitin takara kuke zargi da rashin yi muku adalci?
Na farko dai shi kansa tukunna da shi da ya magana akan cewa baya son zalunci, ba zai kuma shiga harkar da za a yi zalunci ba, kuma ya bari ya shiga ciki saboda ya riga ya san cewa tabbaci akwai mutum huɗu da suke takara, suna zagawa suna kamfen ɗinsu. So ya kamata a ce shi kansa ya san shigowarsa a wannan lokaci, wannan gaba, ya kamata ya san cewa akwai ya shigo da shirin kuma ya shigo da yin da dama da zai iya zalunta wasu. So bai kamata ya wannan ba. Sannan na biyu kuma ita uwar jam'iyya, ba wai dole muna yakan uwar jam'iyya completely mu ce duka uwar jam'iyya wata mana laifi, a'a. Akwai waɗansu 'yan tsiraru ne a ciki da suke da ajandan sai dole sai sun kawo shi, sai suka kawo shi kuma cikin rashin tsari, rashin kuma bin doka. To shine muke yakan wannan abu. Abun da muke so mu hana, ba wai don yau ba, ba kuma don gobe ba, muna yi don jam'iyyar ne, darajanta da mutuncinta. Saboda in an yi duk abin da aka yi na tsari, aka yi shi na mutunci, mutanen gari za su gani, sannan kuma su san cewa eh, jam'iyyar mu ita ce jam'iyyar take da bambanci da wannan jam'iyyar take mulki a jihar Gombe. To shine abin da muke tunani cewa ya kamata daga farko ma a yi shi cikin tsari kuma a yi cikin gaskiya. To inda an yi cikin gaskiya da dukan ba mu da matsala, tunda ai mun yarda cewa mutum ɗaya ne zai yi mulkin nan, kuma a cikin mu huɗu ma mun yarda cewa mutum ɗaya ne zai mulki, ba mutum huɗu ba. Kuma a cikin mu mun yarda cewa su fitar da mutum ɗaya. Mun tashi duka a cikin mitin da aka yi da mu, mu 'yan takara, mun tashi gaban jama'a, shugabannin jam'iyya da Elders Council, mun tashi mun shaida musu cewa mun amince da duk wanda kuka fitar mana, da jagoran mu shi Santa Ibrahim Dankwambo, da kuma shugabannin jam'iyya, ku da kuke zaune a nan, iyayen mu, mun yadda ku fitar da mutum ɗaya, kuma duk da ku fitar ku gaya mana, ba za mu yi ƙorafi, mun yarda da shi. Saboda mu mun gagara mu tsaya akan mu fitar da mutum ɗaya. Kuma da mun wannan ai ko a ina ma ana samun haka, za a iya ku zo ku gagara fitar da ɗan takara, amma an fitar muku kuma dole ku amince da shi. To mu da an fito da shi ko mun sa hannu akan yarjejeniya cewa mun amince da duk abin da suka yi akan mu hudun nan, ba inda muka yi saka hannu akan mu biyar. Kuma sati 2 da ya wuce muka yi wannan abu, inda akwai wani ɗan biyar kuma da sai sake kiran mu a ce ku zo ku zauna, ga wani ya shigo takara, ku zama ku biyar, ku sa hannu, sabon sa hannu akan ku mutum biyar ɗin nan. To ba yi mana haka ba. Kuma mun zo ya kamata mu shiga zaɓe ne mu huɗu, sai muka ga an shiga zaɓe da mutum ɗaya, kuma an faɗa a gurin zaɓe cewa shi shi kaɗai ya tsaya zaɓe, babu mu. To shine muke ganin zaluncin yayi yawa da bai kamata a bar shi ta wuce haka ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.